Ƙaunar ki ta shiga ruhina, ki lallaɓe ni ki danne ni, ya Labuda ina son ki, ya Labuda ina son ki, ƙaunar ki ta shiga ruhina. Alo.
A'a. Na Labuda.
Eh.
Ya sai wani lankwashe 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 kake kamar wani maciji. Lafiya?
Ah?
Ko kai ma ka fara shan ƙwaya ne ban sani ba.
Ban gane shan ƙwaya ba. Ka sani da shan ƙwaya ne?
To abu na sani abu a duhu.
Ko ka taɓa ganin na sha ƙwaya ne?
To me ne ya faru?
Ai da kake ganin ina haka, ya kamata ka gane waye mai haka ɗin, waye mai haka.
To ta yaran yin gane an gaya maka ni mahaukaci ne?
Ai so nake na zama Zango ida zanga. Ka san in dai kaga an yi haka ne, kaga slicing an jawo shi. Daga nan fa na gaya maka in ya jawo wani slicing ɗin sai kai maka tungaɗe yabo.
Na Labuda kenan.
Eh, so nake nima a ce Adam A Zango.
Adam Ewa kace? Adam A Zango.
Zango ida zanga. Yes, ƙwarai kuwa.
To me kake so ka zama a game da
Ni ai so nake in zama mutum kaman shi.
Kaman shi?
Eh.
Ka san me ne ko waye Adam A Zango kuwa?
A'a, ni ko na san shi, mutumin da kullun hana ido na bacci nake ina kallon ire-iren abubuwan da yake yi.
To, ina jin ka.
Eh, so nake in zama mawaƙi, marubuci, in zama director, producer da dai sauransu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To Hasaduna.
Gaskiya yanzu nan dai na tabbatar da cewa fa wannan rashin hankalin naka ma har da laifin Labuda.
Hasada ta shigo a ciki.
Illa huwa, Labuda ma muguwar gaja ce, na ga alama. Matar ka nan ma ba ta baka shawara.
A'a, a'a, billahi lazi zan mare ka. Ka kwaso shararka da iskancin kai kare a kaina. Amma kar ka ƙara sa Labuda a
Kai in banda abinka, ina gaya maka wannan ƙoƙarin da kake yi, ka ringa ɗaya kana ɗauko dala da goron dutse. Saboda Allah abin da ba zai yiwu ba, wannan wani irin banzan mafarki ne. Kai ka san wani irin rawa Adam A Zango ya taka a rayuwarsa kafin ya kai wannan mataki?
Hasada ta shiga cikin lamarin kenan.
An gaya maka dare ɗaya ne Adam A Zango ya zama mawaƙi, ya zama ɗan rawa, ya zama marubuci, ya zama producer, ya zama darakta. Saboda Allah da Annabi na Labuda, ka san matakin da ya taka a rayuwar shi?
Wata a kowane aiki na dai harka ta ci gaba, in na kama shawara sai ka samu katuwar guduma ka riƙa sauke mun ƙauri. Ba wai burin ka a'a ka ɗaga ni ba. In miƙe.
To ai gwaran maka ƙato guduman a ƙaurin. Saboda na ga alama in na barka ka tashi sama, in ka tafi wallahi ba za ka dawo ba.
Oke, saboda hasada kenan.
Hasada a me? Kai me kake da shi da zan maka hasada?
A to in ba hasada ba me ne? Ni in na taka wannan mataki ai na riga na wuce.
Adam A Zango da kake ganin shi ba ƙaramin gwagwarmaya yayi a rayuwarsa ba. Ka san shekarun da ya kwashe a rayuwarsa ya koyi kiɗa ma kafin ya iya. Ka san shekarun da Adam A Zango ya kwashe ya koyi rubuta labari. Kai an barin gaya maka fa, shi fa labari fa na fim da ka gan shi fa, koyan shi rubuta shi daban ne fa, ba wai sauran koyar labari ne sauran kamar na gama gari na wasu littattafai ba fa. Shi wannan zaune yake fa. Sannan kuma ka san lokacin da ya ɗiba kafin ya iya rawa, ka san ya aka yi gwagwarmaya a rayuwarsa ya tsinci kansa a masana'antar Kannywood. Kaga Adam A Zango ya zauna a Jos. Ya yi aikin gidan fiye wata, ya yi aikin gidan block, ya yi abubuwa da dama kafin ma ya sha wahala a rayuwarsa, kafin ya tafi Kano. Ya fara je ya zauna da Biliyo. Ya je ya zauna da wani mai koyar da kiɗa. Kafin ya ɗauki wasu shekaru ya koyi wasu abubuwa, sai kai kawai dare ɗaya gaba gaɗi kawai. Saboda an gaya maka cin ɗan wake ne da Labuda kullum take dafa maka a gida kana ci, ya fi komai sauƙi zaka zama da
Wallahi in kai wasa ba za ka ƙara cin ɗan waken nan ba.
Ta man da me zai haɗa da ɗan waken gidanka? Sai ka tayi. Wallahi ba inda Adam A za ka je aka kama matsayin Adam A Zango, kaga zama na nan da kika gani nan.
Ye hasaduna zan taka rawa a da Zango ya magana wata soyayya hawa za ka je ne.
Yanzu saboda Allah na Labuda, wannan abin da kana yi a haka ma Adam A Zango idan ya gani ai ran shi zai ɓaci, zai ce
Kai gafara nan da Allah. Ka sani cewa fa jirgin sama menene ma har na manta da wannan din. Da haka da aka fara. Ni ma a haka zan tashi.
Kai din?
Eh.
A hakan din?
Da jarabawa jirgin sama ya tashi na tuna.
A wallahi Wallahi to kai ko ina gaya maka ba inda naka zai tashi ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ai ina mamaki yanda Allah ya bamu wancan bawan Allah baiwa, shi kadai ya tattara wasu abubuwa guda kusan shida. Na ɗaya waƙa, na ɗaya rawa, na biyu rawa, na uku yana rubuta labari, na huɗu producer ne shi, kuma darakta, kuma jarumi.
Kai, amma gaskiya ko ni inda Allah zai bani baiwa irin na wannan bawan Allah, gaskiya da ba ƙaramin buru ba zan yi a ƙasar nan.
Ka ji hasada ko? To ni ma haka zan kai wannan matakin.
To ai ni ba zan damu kaina ba, saboda na san wannan baiwa ne, ba wai a kasuwa ya tsinta ba. Haka Allah ya halicci abinsa. Wannan abubuwan da na lissafa maka ma ban san ma adadin waɗanda suke ɓoye ba, wanda na gani a fili ne.
To shi
So don haka wancan bawan Allah da ka gan shi, kai nuwa da shan Allah kenan. Kayi naka, kayi na rago.
Ina nan bayan
Suna binka suna maka sara, amma kuma Allah na ƙara sa maka taki kana yin sama.
Ina nan bayan shi, yana matsa ina matsa, yana matsa ina
Ai ni dai gaskiya fi sabilillahi, ni dai gaskiya ni dai na san dai a iya matsayina zan tsaya. Dan ni baran ma tsaya in kalli shashancin ka nan ba.
Allah ya raka taki.
In Allah ya da matsayina zan tsaya, ni ba abin da ya shafe ni ba, ni Allah ya bani daidai ni. Amma Adam A Zango, Allah ya mai albarka.
Ko hasaduna.
Eh.
Ai gaba Abusa.
Ai kaga wallahi ba inda jirgin ka zai tashi.
Hasaduna.
Wallahi haka zaka tsaya.
Hasaduna, ai gaba.